أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina yi mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, muna roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ta'ala ya zauna da ƙasarmu lafiya. A wannan ɗan lokaci ina so in yi amfani da shi don yin tsokaci kan abubuwa kamar guda biyu in Allah ya ba mu iko. Abu na farko dai, a ƙarin tsokaci nake so in yi akan wani abu ɗan ƙarami da ya taso yana ta yawo a midiya, wanda ni a fahimta ta abu ne ɗan ƙarami. To amma da yake yanayin ƙasarmu Najeriya, abu ne ɗan kaɗan, amma sai a mai da shi wani babban abu, a yi ta magana a kai, ana tada hankali har abin ya zo ya zama wata magana. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai, zan iya cewa ƙaninmu, wato Sheikh Husaini Abubakar Giro, Allah ta'ala ya ji malam da rahama. Wannan matashi Sheikh Husaini Abubakar Giro, mun hange shi a cikin jirgi na farko da ya tashi daga jihar Kebbin, Najeriya, ya sauka a garin Madina na alhazai na hajjin bana. Alhamdulillahi, mun yi murna yadda muka ga alhazanmu na jihar Kebbi sun tashi lafiya cikin amincin Allah, kuma sun sauka a garin Madinar manzon Allah lafiya lau cikin amincin Allah. Wannan ya daɗaɗa mana, kuma an ci gaba da tashi. Muna roƙon Allah ta'ala duka sauran wanda suka rage, Allah ya sa su tashi lafiya, su je lafiya, su dawo lafiya, Allah ya karɓi ibada. To an hangi wannan matashin malami Sheikh Husaini Abubakar Giro yana wato yin tsawatarwa ga alhazai dangane da abin da ake yi na kurakurai. To wasu sun ɗauki maganar kamar a matsayin shi na ma'aikacin NAHCON bai dace ba ya ci gaba da yi wa alhazai faɗa, yana musu tsawa da sauransu. To wannan magana sai ana ta yaɗa ta har aka samu waɗanda ba su tsoron Allah, ba su kallon aikin da yake yi na addini da wahalar da yake yi, abinda suke kiraye-kiraye ma ya kamata wai a ɗauki mataki a kansa. Duk na gansa a comment section. To wanda yake ganin zai je ya ɗau matakin sai ya je ya ɗauka. Amma mu a matsayinmu na 'yan uwansa almajirai, kuma da muka san wannan aikin da yake yi a ilmance, muka kuma san shi a yanayin yadda aikin yake, mun fahimce shi kuma mun san me yake yi kuma mun san me yayi. Ina so 'yan uwa musulmi mu gane wani abu. Shi wannan malami Sheikh Husaini Abubakar Giro Argungu ba kaɗai ma'aikaci ba ne a NAHCON, malami ne daga cikin malaman addinin musulunci a jihar Kebbi da Najeriya, kai da ma Afirka gaba ɗaya. Malami ne mai da'awa a nan yankin Afirka gaba ɗaya, wadda duk mai bibiya ya san haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu da nake so 'yan uwa su gane, wannan bawan Allah board member ne na hukumar alhazai a nan jihar Kebbi, kuma ba bana ba yake zuwa aikin haji yana ba da gudunmuwa wajen taimakawa alhazai. Bare da muka yi aikin haji da shi, abinda na ga Sheikh Husaini Abubakar Giro ya yi, to alhamdulillahi na ji daɗi kuma na gode wa Allah. Allah ya ba malam magaji. Dama shi malam yakan jajirce kan wannan aiki. Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ba shi magaji. A lokacin da ka je aikin hajji, za ka ga iyayenmu mahajjata, wasu dattawa ne daga ƙauyuka, wasu matasa ne, wasu ‘yan uwana ne mutanen karkara. To sai ka samu ana aikata kurakurai. Daga cikin kurakuran da ake yi, wato akan yi gaggawar sakkowa daga jirgi saboda alhaji ya gaji da zama kusan awanni 6 yana zaune. To idan jirgi ya wani ma jirgin bai yi da tsayawa ba, za ka ga ya miƙe tsaye, wasu sun mimmiƙe suna so su fito. Idan aka ce za a yi ta cincirundo ana fitowa daga jirgi, sai wani ya ji ma wani rauni.
ko a samu yadda ba a so. To wajibin ma'aikata ne, malamai da aka tura don faɗakarwa da wa'azi. Sannan waɗanda suke ma'aikata na hukumar NAHCON da ma ma'aikatan jirgi su yi amfani da wannan dama tasu su tsawatar, su yi faɗa ga waɗanda suka ga ba daidai suka yi ba, don su koma su zauna. Abin fa sai an tsaya da gaske. A wasu lokuta alhazai kana musu faɗa fa, kana yi da gaske fa, amma ba sa sauraron ka. So dole sai an samu jajirtattun ma'aikata suke iya controlling alhazai. Wanda yake gida ta yiwu ba lallai ya gane haka ba, amma duk wanda yake zuwa aikin hajji, duk mai tafiya aikin hajji ta hanyar hukumar alhazai ta ƙasa ta jihohi, zai san cewa ma'aikatan aikin hajji ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba. Babu ko shakka, tun a jirgin farko na hango shi Alhaji Faruku Inabo, shugaban hukumar alhazai ta jihar Kebbi, a inda ya tsaya da kansa shi Alhaji Faruku Inabo ya yi wa alhazai bayani, ya yi wa alhazai jawabi, ya janyo hankalinsu akan mahimmancin ladabi tun daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki. Alhazanmu su yi ƙoƙari su zama wakilan wannan ƙasa tamu Najeriya, su nuna hali na gari, su nuna ɗa'a, su yi abin da ya dace. Wannan faɗakarwa duk wanda yake bibiyar kafafen sadarwa ya hango shugaban NAHCON, shugaban hukumar alhazai na jihar Kebbi, Alhaji Faruku Inabo, ya tashi tsaye tsayin daka. Duk jawabin da ake so shugaba ya yi, ba shakka Alhaji Faruku Inabo ya yi wannan bayani, ya yi waɗannan jawabai. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. To waɗannan mataimaka nasa gaba ɗaya, wasu ba lalle in iya ambatansu ba, wanda shi wannan matashi jajirtaccen malami Sheikh Husaini Abubakar Giro ɗaya ne daga cikin waɗanda suke aiki ƙarƙashin shi shugaba Alhaji Faruku Inabo. Kuma idan sun ga abin da ba daidai ba, za su tsaya tsayin daka wurin ganin sun tsawata don a ci gaba. Ai hasali ma wannan shine aikinsu ai, wanda ya yi ba daidai ba a nuna masa rashin daidai don ya gyara, ya tafi da aikin hajjinsa kyakkyawa ba tare da aikin hajjin nashi wasu abubuwa na wato rashin daidai sun shiga a ciki ba. Manzonmu Annabi Muhammad yake cewa sallallahu alaihi wasallam, alhajjul mabrur laisa lahu jaza'un illa aljanna. Idan mutum ya samu yayi hajji lafiyayya kubutatta, to ba ya da sakamako ranar tashin alkiyama sai dai aljanna. Wanda mun karanta wannan kuma kullum ana karantawa, duk mutumin da ya aikin hajji babu turereniya, babu zage-zage, babu faɗin miyagun kalmomi, har ya samu ya yi wannan aikin hajji lafiya, zai dawo ƙasarsa kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, duka zunubansa Allah ya wanke masa. Ashe wanda ya taimake ka ya ga za ka kauce daga wannan gaya ya dawo da kai daidai, ai masoyinka ne, taimakonka kuma yake yi. Don haka muna kira ga waɗanda suke amfani da duk wani abin da ya faru ba tare da sun yi bincike ba, wasu ma ba tare da sun san abin da ake yi ba, su yi amfani da wannan abun wajen cece kuce da ƙoƙarin yaɗa ababen da suke ba za su taimaka ba. Muna kira gare su da su ji tsoron Allah. Wannan matashin malami Sheikh Husaini Abubakar Giro, abin da ya yi ba laifi ba ne a abin da muka fahimta. Ko da ma laifin ne ya yi, ai mu kalli daidansa mana, ƙoƙarinsa mu kalla mana, irin ayyukan da yake yi mu kalla mana. Bawan Allah nan tun daga nan gida Najeriya har a sauka Madina, har a tafi garin Makka, har a yi ayyukan hajji gaba ɗaya, ban taɓa ganin ranar da ya zauna ba. Ko da yaushe cikin aiki yake, ba dare ba rana. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma wannan matashin malami Sheikh Husaini Abubakar Giro, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Muna roƙon Allah ya ji kan mahaifinka, malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ƙoƙarin da malam ya yi a wannan hukuma ta alhazai wajen ba da gudunmuwa, Allah ya cika masa ladarsa. Kai kuma da ka gaji malam akan wannan aiki na alkhairi, muna roƙon Allah ya maka taimako, ya ƙara wa rayuwarka albarka. ‘Yan uwa alhazai na jihar Kebbi, musamman waɗanda aka yi wannan tafiya ta farko da ku, to muna ƙara janyo hankalinku gaba ɗaya, alhazai na ma Najeriya gaba ɗaya, mu siffantu da ɗabi'u na musulunci, mu siffantu da ɗa'a da biyayya a duk lokacin da jami'an NAHCON, hukumar alhazai ta ƙasa, waɗannan jami'ai mu suke wa aiki, waɗannan jami'ai mu suke taimaka mawa. A duk lokacin da muka tafi aikin hajji suka nuna wani abu ba daidai ba ne, don Allah mu ba su haɗin kai, a yi ƙoƙari a gyara. Mu ɗauki darasi daga wasu ƙasashe da za ka ga sun zo aikin hajji da jami'ansu na aikin hajji da ainihin mahajjata, al'amura suna tafiya daidai, al'amura suna yin kyau, babu wani abin da yake yi ake samu na damuwa. To mu ma wannan haka ya kamata mu zama a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin abin da yake daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma wannan malami Sheikh Husaini Abubakar Giro, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ta'ala ya sa wannan aikin hajji da za a yi, alhazanmu, Allah ka sa hajji za a yi karɓaɓɓiya, wanda Allah zai karɓa kuma wanda Allah ya yarda da ita. Waɗanda suka samu damar yin aikin hajji, Allah ya karɓa musu. Waɗanda Allah bai ba su ikon sauke wannan nauyi ba na zuwa aikin hajji, muna roƙon Allah azza wa jalla ya ba su dama su yi aikin hajji ainihin ta hanya ta halal kuma cikin kwanciyar hankali da aminci. To ‘yan uwa, wannan shine abu na farko da nake so zan yi tsokaci a kansa insha Allah ta'ala. Akwai abu na biyu da shi ma nake so in yi tsokaci a kai. Duk mai bibiyan kafafen sadarwa a wannan tsakanin zai ga cewa a kwanan nan wata magana ta taso daga ɗaya daga cikin malamanmu, ɗan uwa, aboki, amini, malaminmu kuma na kusa da mu, Fadilatu Sheikh wato Abu Unaisa, Sheikh Yusuf Abu Unaisa Obajana. Malaminmu ne kuma jagora ne, ɗan uwa ne, amini ne, abokin da'awa. An ga malam ya fito ya yi magana mai kaushi dangane da waɗanda ba sa son takarar malaminmu Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami hafizahullahu ta'ala. To har an jiyo malam ya siffanta waɗanda suke ƙin ko suke adawa da wannan takara ta malam, ya siffanta su da munafurci, sannan ya siffanta su da cewa suna iya kaiwa ma ga zama 'yan iska. To wannan magana da malam ya faɗa sai ta tashi ƙura, aka yi ta maganganu da sauransu, musamman in ka bibi comment section. Abin da nake so 'yan uwa mu gane don girman Allah, Sheikh Yusuf Abu Unaisa na farko dai mutum ne, yana cikin waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum khata'un, to yana ciki. Dukkan ku masu kuskure ne, kuma mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda suke tuba. Da wannan yasa na ji daɗi da ya fito ya ce ya janye waɗannan maganganu da ya yi a matsayin shi na ɗan adam, a matsayin shi na wanda yake da ajizanci, dole ya samu tuntuɓe, dole ya samu kuskure. Don haka dan ya yi kuskure a matsayin shi na mai ba da sallar juma'a shekara da shekaru, a matsayin shi na wanda yake koyar da al'umma shekara da shekaru, a matsayinsa na wanda yake da'awa ba dare ba rana, hasali ma baya garinsa na haihuwa, yana can da zama a garin Obajana. Babu abin da ya kai shi Obajana sai da'awa da kira zuwa ga addinin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda mutum ya bazzala ya bayar da rayuwarsa gaba ɗaya yana wa addini hidima, to ai ba zai yiwu ba a wayi gari mutum bai yi tuntuɓe ba wata rana, dole sai ya yi tuntuɓe. E kuma alama ce ta mutanen kirki.
da Alƙur'ani ya ambata, ya ce idan sun yi ba daidai ba, sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba su dogewa akan abin da suka yi wanda ba daidai ba, alhali sun san ba daidai din ba ne, ba su yin haka nan. Malam Yusuf Abu Unaisa, Allah ya maka albarka. Imam Yusuf, Allah ya maka albarka. Ina roƙon Allah, Sheikh Imam Yusuf Abu Unaisa, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah muke roƙo ya ƙara wa da'awarka albarka. Allah muke roƙo ya wa zuri'arka albarka. Ƙoƙari da kake wa musulunci, Allah ya saka maka da alkhairi. Inda aka samu tuntuɓe da kuskure, muna roƙon Allah ya yafe maka, domin kai ɗan adam ne kuma kai mai kuskure ne. Kuma abin da kai ka kyauta, ka yi abin da ake so malamin addini mai karantar da addini mai da'awa ya yi, shine idan al'umma sun fito sun nuna mai ko sun kira shi sun nuna inda ba daidai ba ya gyara. Wallahi da wannan gaba nake yaba ma wasu mutane, suna da yawa amma zan ambaci wasu daga ciki. Kullum ina alfahari da ɗaya daga cikin malamanmu, wato Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Sheikh Asadus Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk lokacin da kai wata magana wadda ba daidai ba, ta kuskure, tsakanin shi ga Allah, Asadus Sunna zai kira ka ya nuna maka abu kaza da ka faɗa ba haka nan yake ba. Bayan ya baka daman ka kare kanka, in ka gagara kare kan naka, sai ya nuna maka wannan kuskure ne. Ina tare da Sheikh Musa Yusuf a wannan da'awa tun 1998 haka zuwa 99. Tun wancan shekarun muke ta gwagwarmaya da yarinta tattare da mu, har yau mun zo mun zama dattijai. Har yanzu ba abin da na san Sheikh Musa Yusuf a kai sai gwagwarmaya ta addini. To har gobe idan ya ji ba daidai ba, zai kira ka ya ce abu kaza da ka faɗa ba daidai ba ne, ka je ka gyara. To kaga wannan abin a yaba masa ne. Ba zan manta da babban malaminmu ba, a Sheikh Abdulrahman Ibnu Abi Bakarin Azamfari, hafizahullahu ta'ala. A duk lokacin da Sheikh Azamfari ya ji kayi wata magana da ta saba da daidai, zai kira ka ya ce wannan magana da kai kuskure ce, ka je ka gyara. Wannan shine abokin da'awa, ba mai fatan ka yi kuskure ya yaɗa ba, mai fatan in ka yi ba daidai ba ya gyara maka. Don aikin ana yi ne tare, kuma ba ana yin aikin ba ne don an ƙware, ana yi ne domin haka aka samu kai a ciki. To wa'annan ire-iren waɗannan maluma muna musu fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ta'ala da ainihin ya saka musu da alkhairi. Akwai babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada, Allah ya ƙara maka lafiya. A duk lokacin da ya ji wani abu na da'awa an faɗi ba daidai ba, zai kira ya ce wannan ba daidai ba ne, don haka a gyara. To sai uba, uban gayya, uban gayya, babanmu gaba ɗaya, shugabanmu gaba ɗaya, Sheikh Abdullahi Balalau, hafizahullahu ta'ala. Abinda zai baka mamaki, a Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala, duk wannan abubuwan da ake a midiya, a mafiya yawan lokaci yana bibiya kuma yana gani. Idan an faɗi wani abin da ba daidai ba, shugaba sai ya kira a waya, sai ya ce, "Malam Ibrahim, na ji an ce kaza, an ce kaza, wannan kuskure ne, kaza ya kamata a ce a nan gaba, a yi ƙoƙari a gyara." Da wannan yasa muke kallon Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala, wallahi muna kallon shi a matsayin uba, wallahi muna kallon shi a matsayin shugaba, wallahi muna kallon shi a matsayin jagora. Saboda duk wanda zai kira ka ya nuna ma abin da ka yi ba daidai ba ne ka gyara, wannan masoyinka ne, wannan mai ƙaunarka ne, wannan uba ne gare ka. Ba wanda zai yi alfahari ya ji daɗin kuskurenka ba don ya yaɗa, ya yi ƙoƙarin soke ka gaba ɗaya. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, shugabanmu, babanmu, dattijanmu, abin alfaharinmu, Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya kuma ƙara masa haƙuri da ainihin juriya da mabiya ire-irenmu wanda ba dare ba rana muna cikin kurakurai, wanda muke jin daɗi in an yi mana gyara.
Kafin na sauka daga wannan ɗan tsokaci, ina amfani da wannan dama ina yin godiya ta musamman ga 'yan uwa da suke biyo mu a private. Kuna da yawa, kun san kanku, ba duka sai na ta ambaton sunanku ba. Da yawanku kuna biyo mu ta ƙasa, ku ce abu kaza da wane ka faɗa akan kaza kuskure ne, kuma da yawanku mukan karɓi wannan gyara mu gyara. Eh, muna karɓan wannan gyara mu gyara. Me yasa? Wanda aka kira shi aka ce yayi kuskure ko yayi ba daidai ba, wannan soyayya ce ta sa aka yi haka. Idan mutum baya son ka, yana murna ne da kuskurenka. Idan mutum yana ƙaunar ka, yana ƙoƙari ne ya gani ina ne kai ba daidai ba, ya ga ka gyara. Ina alfahari da malumanmu, ina alfahari da malumanmu, musamman waɗanda suke kiran mu idan mun faɗi wata magana da ba daidai ba, su yi mana gyara. ‘Yan uwan mu almajirai da muke tare da ku a wannan saha ta Facebook ko TikTok ko wata saha, kullum ƙofar mu a buɗe take. Mu ɗin nan ba mu ce mu malamai ba ne, almajirai ne mu masu neman ilimi. Almajirai ne masu neman ilimi. Don haka a duk lokacin da wani ya ga mun faɗi wani abu, yana ganin yana son ƙarin bayani, yana iya yi mana magana. Ko a'a, gyara ne kai tsaye ke so ya yi, yana iya shigowa da wannan gyara nashi, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan mutum yana da waɗanda suke gyara mashi, to yau da gobe wata rana sai ya take, sai a wayi gari shi ma yanzu ya zama ya ƙware, ya iya. So don haka muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Mun haɗu da 'yan uwa daban-daban a wannan kafa ta Facebook wanda sun zame mana alkhairi ga rayuwa. Sun zama 'yan uwa wajen da'awa, sun zama 'yan uwa wajen ayyuka na addini. Don haka muna addu'a gaba ɗaya 'yan uwa, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sani waɗanda nake amfana da su a wannan kafa ta Facebook da TikTok da sauran kafafe, wallahi na fi na, wato adadin waɗanda nake amfana da su ya wuce adadin waɗanda ake samun tuntuɓe da cutatuwa da su. Don haka muke alfahari da wannan kafa da waɗanda muka haɗu da su a matsayin abokai ko a matsayin followers waɗanda ake hulɗa ta addini. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, Allah ta'ala ya sa ainihin a ibadar mu ta zama karɓaɓɓiya, abubuwan da muke na addini da da'awa, Allah ka sa don kai muke yi. Allah ka cire rabon shaiɗan a cikin ayyukanmu. Allah ka yafe kurakuranmu, ka tsare mu da tsarewarka. Mu masu kuskure ne, masu yin ba daidai ba ne mu. A kullum roƙonmu da Allah shine ya gafarce mu, Allah ya yafe mana, ya kuma ainihin ba mu iko mu gyara waɗannan kurakuran. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.